Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, tashar da take leƙawa faɗin duniya domin zaƙulo muku labarai sahihai. A inda yau za mu leƙa wato ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Mali, mu ji yadda take faruwa a fannin tsaro da kuma ayyukan 'yan tada ƙayar baya da 'yan ta'adda. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. 'Yan ta'adda wato a ƙasar Mali sun kai wani hari kan wani jirgin ruwa a yankin arewa maso gabashin Mali, inda suka kashe fararen hula aƙalla 49, in ji gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar. Gwamnatin ta kuma bayar da rahoton cewa mayaƙan sun kai hari kan wani sansanin sojoji, inda suka kashe wato sojoji 15, yayin da suka ce an kashe mayaka kusan 50. Gwamnatin ƙasar ta ayyana zaman makoki na kwana 3. Barazanar da ake fuskanta daga masu kaifin waɗannan ta'addancin na ƙaruwa duk da ikirarin da sojoji suka yi na cewa sojojin haya na kamfanin Wagner na ƙasar Rasha sun karya lagonsu. Tun a ƙarshen watan da ya gabata ne dai birnin Timbuktu da ke arewaci da aka yi masa ƙofar rago, kuma an kai hare-hare da dama a baya-bayan nan kan harkokin sufuri. BBC ba ta samu wata majiya mai zaman kanta da ta tabbatar da rahoton gwamnatin ƙasar na baya-bayan nan ba, wanda aka karanta a gidan talabijin na gwamnati. Rahotanni sun ce mayaƙan sun kai wa jirgin ruwan hari ne a lokacin da yake tafiya a cikin kogin Nijar daga garin Gao zuwa Mopti. 'Yan bindigar sun kuma kai wa wani sansanin sojoji hari da ke Borem Cycle a yankin Gao. Tun a shekarar 2020 ne dai sojoji ke mulki a ƙasar ta Mali. Sojojin sun nemi gagarumin goyon bayan jama'a a lokacin da suka yi juyin mulki bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita shekaru 3 da suka gabata. Mutane sun fusata saboda durƙushewar tattalin arziki da zaɓen da aka yi riƙa takaddama a kai da kuma matsalar rashin tsaro. Tun bayan wannan lokacin wato ya nuna cewa gwamnatin sojin Mali ba ta taɓuka wani abin a zo a gani ba a faɗan da take yi da mayaƙa masu tayar da ƙayar baya da ke riƙe da wasu sassan ƙasar. A watan da ya gabata ne dai ƙungiyar da ake kira da Support for Islam and Muslim, wato JISIM, ta sanar cewa za ta rufe duk hanyoyin da ke jihar Timbuktu mai fama da tashin hankali tun shekarar 2012 sakamakon boran da mayaƙan Abzinawa suka yi a arewacin ƙasar. Sai dai matsalar tsaron ta yi kamari ne bayan mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai hari cikin ƙasar da Nijar da kuma Burkina Faso a shekarar 2015. A 2015 ne dai gwamnatin ƙasar ta yi sulhu da mayaƙan Abzinawa masu tayar da ƙayar baya a arewacin Mali, amma yarjejeniyar da aka cimma ta fuskanci cikas bayan da sojojin suka yi juyin mulki. An shiga cikin wani yanayi da zaman zulumi bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa wasu sansanin biyu, wato an shiga cikin wani yanayi na zaman zulumi bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta miƙa wasu sansanoni biyu da ke kusa da Timbuktu ga dakarun ƙasar bayan gwamnatin Mali ta buƙace ta ta fice daga ƙasar kafin ƙarshen shekarar da muke ciki. Sannan kuma idan muka leƙa wato ƙasar Kamaru, za ku ji mu da cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauyen kudancin Kamaru. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun tayar da motoci tare da harbin fasinjoji da kuma ƙona motoci yayin wani hari da suka kai a wani ƙauye da ke yankin kudu maso yamma a ƙasar ta Kamaru. Harin ya auku ne a ranar Alhamis, kamar yadda mazauna garin da wani wakilin kamfanin dillancin labarai na Reuters suka bayyana. 'Yan aware waɗanda ba su da yawa masu magana da harshen Turanci, wato Ingilishi, na ƙasar Kamaru sun daɗe suna fafutukar ganin sun kafa ƙasa mai cin gashin kanta mai suna Ambazonia tun a shekarar 2017. Sun kai hare-hare sannan kuma sun yi garkuwa da mutane da kashe-kashe a yankunan arewa maso yamma da kudu maso yamma na ƙasar Kamaru. Mazauna yankin sun ce maharan sun iso ne da sanyin safiya a cikin satin ne da aka buɗe.
Makarantu bayan hutun barazana, kuma an kashe mutane da dama. A shekarar 2017 ne dai masu tada ƙayar baya suka fara fafatawa da sojojin Kamaru bayan da aka murƙushe masu zanga-zangar farar hula da ke neman ƙarin wakilcin, wato da ke neman ƙarin wakilcin tsirarun masu magana da harshen Ingilishi na ƙasar Faransa. Galibi ana kai wa makarantu hare-hare, lamarin da ke sa tsarin ilimi na Kamaru yake ƙara taɓarɓarewa. A kamar wato bayan shekarun baya-bayan nan, masu neman ɓallewa daga ƙasar sun ba da umarnin kada a buɗe makarantu tare da sanya dokar hana fita. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section na wannan rahoton da muka kawo maka, tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.